بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Muna yan uwa maraba da wannan wata mai albarka, watan Maulidi, watan da duk duniya take alfahari da wannan wata, kasancewarsa a cikin watan ne aka samar da abin halitta, wato aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi murna da farin ciki akan wata rana ko wani abu da ya faru ba za ka iya hana masoyi ya farin ciki ya murna ba. A Najeriya ba ta mantawa da 1st October, 1st October, shekarar da Najeriya ta samu 'yancin kanta daga Turawan Ingila. An nuna su Sardauna, Allah ya ji kansa, su Tafawa Balewa, Allah ya gafarta masa, su Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansa ya masa gafara, su Awolowo, halin kowa ya bi shi. Duk waɗannan sun yi farin ciki da murna. Su Zik, dukkaninsu gaba ɗaya sun yi murnar samun 'yancin kan Najeriya. Ba za ka hana ma'aikata May Day ba, ranar ma'aikata, wata rana ce ta farin ciki da murna. Ba za ka hana waɗanda suke maganan ranar yara, Children Day, wanda yara suna alfahari da wannan rana, ana tara su suna murna, suna ɗaga tutocin Najeriya, suna waƙoƙi saboda murna da farin ciki. Najeriya ma ta haihu, ta haifi dimokuraɗiyya. Yanzu haka akwai rana da ake murna, ranar dimokuraɗiyya. ‘Yan uwa musulmi, ɗan adam ba zai rasa abin farin ciki da murna ba idan ya haihuwa, aka haifa ma ɗaya ko biyu ko ‘yan tagwaye, ranar suna ko ranar haihuwa ya murna ya farin ciki. To ba ka hana musulmi farin cikin wani abu. Lailatul Qadari, daren da aka saukar da Alƙur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadari. Ba cewa aka yi lallai lallai sai ka yi mauludi ba, a'a, kuma ba wajibi ba ne. Wajibinka soyayyar Annabi Muhammadu. Shi yasa nake kira ga waɗanda ba sa mauludi amma musulmai fa, sai kar a zage su fa, a'a, fahimtarsa ce. Kai da kake maulidi fahimtar ka ce, shi da baya maulidi fahimtarsa ce. Dukkaninku kun taru a gidan Annabi Muhammadu. Wannan ya ce bari in yi murna da yabo, wannan ya ce a'a, ni ina nan makyali. Wani abu da na yi waiwaye a dan tafiya, hatta Kirsimati da wasu suke murnar haihuwar Annabi Isa alaihi salamu, ina ai mu ne muka yi murnar haihuwar Annabi Isa alaihi salamu. Kirista mai jin Hausa da zai mana adalci, ai mu ‘yan uwansa ne, duk da dai lakum dinukum waliya dini, amma Kirista bai ma kamata ya haɗa kai da Yahudu ba. Yahudawa ba cin mutuncin da ba su yi wa mahaifiyar Annabi Isa ba, kuma duk inda ka ji an kashe wani annabi an masa illa, akwai hannun bai Yahudi a ciki, amma ban da Kiristoci. Wasu malamai sun ce a'a, mu haɗe. Na ce a'a, yadda malamanmu suka koya mana mu tafi a hankali. Kirista ya fi kusa da masallaci kamar yadda masallaci ya fi kusa da Kirista. Bambancin gurin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, bawan Allah.
Shi kuma a wajensa ɗan Allah, shi kuma a wajensa Allah. Mu kuma a wajenmu Allah lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma Allah bai da kini, ba wanda ya naɗa Allah ko aka taru aka zaɓe shi. Shi yasa nake kiran waɗanda ba musulmi ba su dinga yi mana adalci game da addinin musulunci, su yi wa manzon Allah adalci ko ba su yi sallah ba. A hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, a bakinsa mai albarka muka san Annabi Isa alaihi salam. A littafin Allah Alƙur'ani waje ɗaya ɗai ɗai 40 har 50 da wani abu aka yi maganar Annabi Isa, kowace mai daraja, kuma Annabi Muhammadu ne ya gaya mana. Ashe wanda ya girmama wanda kake so, to ko da ba za ka girmama shi ba, to ka kame bakinka, kar ka gaya masa magana. Da yawa ana gaya wa Annabi bakar magana, muna ji muna kau da kai. Ana kiran musulunci 'yan ta'adda, ana kiran Annabi mai kashe mutane. Sam manzo Allah ba mai kashe mutane ba ne, ya yi haƙuri da al'umma. Faɗan da Annabi ya yi ma da maƙiya musulunci faɗa ne na kare kanka, ba faɗa ba ne ya kashe ya kama, a'a, ba matsayin manzon Allah ba ne. Saboda haka Alƙur'ani ya nuna mana haihuwar Annabi Isa alaihi salamu, nassin Alƙur'ani, da yadda tunanin Maryam ta ɗauki ciki na Annabi Isa alaihi salam lokacin da mala'ika Jibril ya mata bishara za ta haihu. Ta ce, ni ba mazinaciya ba, ni ba matar aure ba, ya zan haihu? Ya ce Allah ya riga ya rubuta zaki. Sai ya hura aljihu rigarta, uff, Maryam sai ciki. Kai, ta ce ya laitini mitu qabla haza, kai cona surata Maryam. Kirista ka kasa kunne ka ji, mu ba abokan gaba ka ba ne. Kuna cewa muna kashe kiristoci, a'a, mu nan birnin Kano tun daga Audu Bako har kan Kabiru Gaya, gwamna Kabiru Gaya, gwamna Ganduje, gwamna Malam Ibrahim Shekarau, gwamna Kwankwaso, gwamna Abba, ba wani wanda ya taɓa ba da umarnin a kashe Kirista a Kano. Ka je Sabon Gari, ka ga kayan Kiristoci a Kano, da coci-cocinsu a Kano, da gurin kasuwancinsu a Kano, amma sai da aka haɗa mana, ana neman haɗa mana fitina, wai muna kashe su. Ai na muka kashe su? An manta ma abin da suke mana a Imo da Anambra da Nnewi da Lagos da ina da ina da ina, su ƙona kayan gwari, su ƙona mana shanu, su kashe mana direbobi, su kashe duk. Mun yi haƙuri ba ma magana, amma sai a ce mu muke kashe su. A'udhu billah, ba ma yi. Addinin musulunci ya hana mu taɓa Kirista. Addinin musulunci bai yarda ba. Har ta kai Annabi ya ce wanda ya kashe kafirin amana, Annabi ya ce wanda ya kashe Kirista kafiri na amana, ba Yahudan amana, ba magujan amana, Annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba, ƙanshin aljanna ma ba zai samu ba. To addinin musulunci manzo Allah ne nuna mana ɗaukar cikin Annabi Isa alaihi salam da haihuwarsa da ta zo za ta haihu. Nana Maryam ta ce kai co, ina ma na mutu in wa kuntu nisiyan mansiya, in zama a manta da ni. Mala'ika Jibrilu na gefe ya ce karki bakin ciki, karki kada ranki ya ɓaci. Idan kin haifi ɗan nan naki, duk wanda ya tambaye ki, ki ce ya tambayi ɗan naki. Dan ba zan ce da Annabi Isa yaro ba. Kun san shi kansa karatun akwai yadda ake sadar da karatun. Akwai wanda yake malami amma bai koyi yadda zai wa'azi cikin jama'a ba. Akwai mai wa'azi cikin jama'a amma ba shi da tarbiyyar wa'azin. Akwai wa'azin da za ka yi cikin mutane iku-iku, akwai wanda za ka yi a radiyo duk duniya, akwai wanda za ka yi a talabijin duk duniya. To sai ka yi taka tsantsan ka san suwa ne suke sauraron ka.
Don kar ka je ka yi sabata juyarta. Nana Maryam da ta haihu, mala'ika Jibril ya ce, ki ci dabinan nan ki sha, in kin ga wani ya tambaye ki ɗan ki ce ya tambayi ɗan. Mutanen da ta zo gari, Maryam, ina kika samo jinjiri? Maryam, Maryam, ina kika samo jinjiri? Babanki ba mazinaci ba, mahaifiyarki mutuniyar kirki, babanki mutumin kirki. Sai ta yi nuni da baki, ta ce ku tambaye shi. Sai wani ce, kai jinjiri waye kai? Sai ce inni Abdullahi ataniyal kitaba waje alani nabiya waje alani mubarakan aina ma kuntu. Ni bawan Allah ne. Bai ce ni Allah ba ne. Ya za a yi a jinjiri Allah? A jinjiri a ce ɗan Allah? Suwa duk aure idan an yi shi ana yi da shaidu da jama'a da sadaki da komai. To ta'ala Allahu ma kana lillahi an yattakhiza min waladin subhana. Ba shi wa Allah ya riƙiɗa. Iza qada amran, in Allah yana son abu ya faru, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Sai Allah ya ce da abu zama, sai ya zama. In Allah ya ce hadari saki ruwa, sai saki. Rana sauka, sai ta ɓace. Dare shigo, sai ya shigo. Taurari ku fito, sai su fito. Farin wata tsaya, sai ya tsaya. Taho wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Rana tana tafiya tana da hanyarta. Wal qamar qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunal qadimi. Farin wata yana da hanya. Duk da kake da hanya kai tafiya da motar ka da babur da keke da taurari, farin wata da rana suna da hanya, kuma ba sa haɗuwa sai dai alƙiyama za su haɗu. Lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala laylu sabiqun nahar wa kullum fi falakin yasbahuna. Rana ba ta riskar wata, wata ba ya riskar rana, kowanne da nasa. Saboda haka nake kira waɗanda suke fita ƙasar waje suna mana jafa'i, da Allah su daure su dubi Allah su daina. Muna zaune da ku lafiya lafiya lafiya. Sardauna ya zauna da Kiristoci lafiya. Malam Aminu Kano, Allah ji kansa, ya zauna da Kiristoci lafiya. Zik da Awolowo sun zauna da Musulmi lafiya, kuma tare suke an gansu. A ɗauko tarihi a duba. To wata irin demokuraɗiyya ce sabuwa ta shigo yanzu, ka faɗi abin da ranka ya ga dama ko ƙarya ce. Na dawo kan maulidin Annabi Muhammadu. Mun yi maulidin Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana nan bai mutu ba, yana sama. Allah ya ɗaga shi sama, zai dawo ƙarshen zamani. Zai dawo ƙarshen zamani, zai shari'a da littafin Allah Alƙur'ani. Saboda Attaura da Linjila da Zabura, Suhufi Ibrahim wa Musa, duk sun nutse a cikin Alƙur'ani. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Tsarki ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya saukar da Alƙur'ani ga bawansa Annabi Muhammadu don ya zama gargaɗi, lura, karatu, haske ga al'umma. Attaura, Linjila, Zabura duk sun nutse cikin Alƙur'ani. Kuma ku dinga lura, kowane annabi in ya zo ya yi zamaninsa ya wuce, wani yana zuwa tun daga kan Annabi Adamu alaihi salam. Annabi Nuhu ya yi zamaninsa ya wuce, wani annabin ya zo, har kan Annabi Musa alaihi salamu, har kan Annabi Isa alaihi salamu, sai kuma Annabi Muhammad ya zo. Shi ne cikamakin annabawa, shi ne khatiman nabi'ina, cikamakin annabawa, babu wani annabi bayan Annabi Muhammadu. Ko Annabi Isa ya dawo alaihi salamu nan gaba, zai dawo. Mun yi imani Annabi Isa zai dawo, zai kashe alade, zai karya kuro, zai cire haraji, duniya za ta zauna lafiya, Zai yi aure, zai haihu. Idan ya rasu a Madina za a binne shi kusa da kabarin manzon Allah Annabi Isa. Shi sa ko Dujal ya bayyana ba zai shiga Makka ba, ba zai shiga Madina ba. Allah zai aiko mala'iku su yi gadin Makka da Madina su kore shi, ba zai shiga ba. Yan uwa musulmi, barka da mauludi. Wanda ba musulmi muna kiranka ka zo ka taya mu farin ciki da murna. Wannan annabi da ya zo da Alƙur'ani, Alƙur'anin da la ya tihil batil min baini, duk littafin duniya sai an canza masa siffa. Duk littafin duniya in ba sa ba sai an kawo ƙarya a ciki. Duk littafin duniya sai ka sami kure ko gyara. Amma Alƙur'ani sai Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya ce mu ne muka saukar da Alƙur'ani, ni na saukar da Ƙur'ani. Allah ya ce kuma ni zan kiyaye shi. Alƙur'ani tun daga inda ka ce Allah ji kan malamanmu magabata, Allahu akbar, an kai mu makaranta, an kai mu makaranta ba allo, ba mu kai matsayin allon ba tukun. In kuma an ba mu allon, menene a cikin allon? Alif, an baki, wau, zal. Alif, an baki, wau, zal, alif lallan haƙuri. Kun san ko me? Ai kun san me? A'udhu billahi. Anan aka fara koya mana min shaitan da rajim. Ba sun mi'ara alif lallan haƙuri. Ba sun mi'ara alif lallan haƙuri. Menene? Bismillahi. Sai an kwambi a ƙarasa maka Rahman, Bismillahir rahmanir rahim. Kai malam, addinin musulunci da sauƙi yake. Sai kuma bayan balu an baki da ba sun mi'ara, wato an ci gaba kuma a makaranta sai aka ce alif lanjaye hasaɓe munjaye dal alif lallan haƙuri. Wato alhamdulillahi raba guje rabbil alamina. Allahu kai malaman mu sun yi aiki, yanzu ne ake zagin su kuma ana cewa malaman gargajiya. Waɗannan malaman da suka koyar da mu yau su ne abin zagi. Kaga yaro ɗan ƙanƙani wai ya zama dokta, ina buɗe baki na zagin malaman nan. Kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani ma ya ce ba zai bi irin waɗannan malaman sallah ba, na gargajiya ne. To alhamdulillah, wannan annabi ya kawo mana lailatul qadari bayan shahar Ramadan. Wannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ya nuna mana yadda za mu bi Allah. Manzo Allah ya nuna mana yadda za mu kyautata wa iyayenmu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Annabi ne ya nuna maka yadda za ka kyauta wa iyayenka. Yanzu ka mu haɗu a guri ɗaya jama'a, mu tara 'ya'yanmu. Ranar Children Day gwamna yana wajen da shugaban ƙasa. Ranar May Day gwamna yana wajen da shugaban ƙasa da ciyamomin local government. Ranar ma'aikata May Day gwamna na gurin da shugaban ƙasa. Ranar 1 October gwamna yana wajen yana karɓar fareti da shugaban ƙasa. A hana 'ya'yanmu murnar maulidin annabi. Me muke yi a gurin wanda aka ƙi? Me muke a gurin? Alam bisharil maulidi, shahrul ula wa sudadi, shahrul nabiyil ahmadi, shahrul nabiyil afdali. Ahlan bisharil, ahlan bisharil maulidi, maulaya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khairul halqi, la ilaha illallah. Yan uwa, wanda ba zai maulidi ba don Allah ya kame bakinsa. Kada ka zagi maulidin, kar ka gaya masa bakar magana. Ba za ka yi ba, ƙyale mai yayi. Tare yara kuma yaran nan abin da suke fa abin da annabin ya zo da shi ne. Kar ka ce man a hadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Ka kawo wannan ka ce ma laysa minhu A'a, yaro ya miƙe bayan an taru za a yi mauludi. Sai alaga ta malam a buɗe mana tare da addu'a, liman a yi salati ga annabi. Allah ya ƙara wa annabi daraja da wasila, a yi fatiha, a yi kaza. Fatiha. Jama'a, wata yarinya kaza za ta karanta mana alƙur'ani. A kirawo ta, ko yaro wane ɗan gidan wane ya zo ya karanta ƙur'ani, ya buɗe ya karanta, ya riƙe hannun, duk mun yi wannan, ya riƙe hannunsa a har zuwa ƙarshe karanta fatiha. Wannan ma ƙarya ce. Sai ya zauna, wani kuma ya miƙe. To kar hadisin manzo Allah, bainama nahal julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama izralla alaina rajulun shadidin bayadu siyabi shadidin sawadi shari. Ba manzo Allah ne yana zaune, sai ga wani bawan Allah ya taho, kyakkyawan mutum, jikinsa ko ƙura babu. Sahabbai suka ce ba mu san shi ba. Ina zuwa sai ya zauna, sai ya sanya gwiwarsa kusa da gwiwar Annabi Muhammadu, ya ɗora hannunsa akan gwiwa, sai ya ce, ya Muhammadu, a habirni anil Islami. Ya Muhammadu a Madina, la ilaha illallah, kai wannan baƙo ne. Bai ce ya Rasulullahi ba, sai ce ya Muhammadu, ba ni labarin musulunci. To ɗanka ko ‘yarka za ta miƙe ta faɗi wannan hadisin. An gina musulunci kan abu biyar, shi tsaye da babu abin bauta daga Allah sai Allah, babu da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ta yi, sai a ce ta zauna. To a tashi kuma a kawo waƙa. Wani tashi ka kawo mana waƙa. Ar-rasulu maceci na, abin ƙaunata, ɗan Amina masoyina, ina son manzo, Allahu akbar. Sai a yi begen Muhammadu ya cika min zuciya. A yi Allah cika Malam Mudi speaking, su Malam Umar Sani Fagge, a su Malam Abdullahi Sani Fagge, Allah ya ji kansu ya musu gafara. Abin sha'awa, sai wa banzan Allah yabo. Allah ya ji kaman Alfazazi mai ishiriniya, ya ji Malam Jizuli mai dala'ilu, ya ji Malam Busiri mai alburda. Masoya Annabi Muhammadu, Alƙali Iyad mai ashafa, mai ashafa, ga gidan ashafa nan, Zangon Bare Bari, ga gidan tafsiri Tijjani ɗan Usmanu, tafi gidan mai hula, tafi kafin ga, tafi kuma kwarari, tafi Tudun Nufawa, tafi Kabara, ka je ka ji labarin Annabi Muhammadu. Baƙin ruwa, gidan Malam Mijin Yawa, gidan Malam Abdullahi Sarga, tafi Madabo, Gangara, Gangara, gidan Halifa Ishaqa Rabi'u, gwani ɗan Zarga, Malam Salihu ɗan Ruwan Tsa, tafi ko ina kana son ka ji maganar Annabi Muhammadu. Ka rabu da wanda zai fito yaro ƙarami ko kuma mutum watakila ma bai san ma me yake ba, ya taɓa ta maulidi. Ka ɓata min san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wane mutum, wane mutum! To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana haihuwar Annabi Isa alaihi salam a wajensa muka ji. Wannan annabi mai girman daraja, in Allah yadda mako na gaba za a ji ni, wataƙila ma in taɓa wani abu da nake so ne, wani waiwaye adon tafiya. Amma idan satin ya yi, in Allah ya yarda, za a ji inda na dosa. Allah ya ƙara wa annabi daraja da wasila. ‘Yan uwa, mai yawaita salati ga Annabi Muhammadu, mai yawaita salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Salati ɗaya idan ka yi, Allah 10 zai maka saboda girman annabin. Ka yi ɗaya an ƙara ma tara, ka ci riba. Ka yi 100 an maka 1000. Ka yi 1000, Allah ya ce da kai da annabi ka faɗa maku tafi aljanna tare. Saboda masoyi, almar'u ma aman ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Ina ganin kamar ana ɗaga min hannu. Allah ya tsare mana lafiya da imani da mutunci da addini. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi Muhammadu.
Allah ya ba mu lafiya a ƙasar mu da zama lafiya don arzikin wannan annabi. Na yi mamaki wani na cewa wai karka ce don Allah don annabi. Ai in ka ce don Allah, wato girman Allah, annabin ai sansu da girman annabin shi za ka duba, kuma ka ce Allah ka yi min abu don annabi, wallahi ya isa, wallahi ya isa. Ɗan siyasa in ya ce ka yi min abu don girman gwamna, kwamishina, famisa ka yi min abu don girman gwamna, minista ka yi min abu gidan shi, shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ka yi min alfarma don wannan tsintsiyar, don wannan lemar, don wannan kaza. Balle ka ce Allah ka yi min don Annabi Muhammadu, ka ce Allah ka ce wai ka yi saɓo. Allah ya kiyaye mai kiyaye imani da mutunci da addini, ya tsare mana wannan jiha tamu, ya ƙara mana san manzo Allah. Shi yasa wannan jiha tamu da kuke gani, duk wanda yake so ya shigo wannan jihar sai ya shigo da sunan annabi sannan ya ci wannan jihar. In baka shigo da san manzon Allah ba, ba za ka ci wannan jihar ba. Sheikh Ibrahim rahmatullahi alaihi da ya shigo jihar nan ba zuwa yi ya koya wa malaman Kano karatu ba, a'a, soyayyar annabi ce ta haɗa su waje ɗaya. Yadda soyayyar ɗan bal Manchester, Liverpool take, kai kana Kano baka san Manchester ba ma, duk kuke ƙaunar juna, haka masoya annabi duk inda suke suke ƙaunar junansu. Shi yasa shi Ibrahim da ya zo Kano ya samu 'yan uwansa masoya manzon Allah, suka haɗu akan san manzon Allah har suka rabu akan san manzon Allah. Sai mako na gaban Allah yadda zan shigo maganar mauludi. Barka da maulidi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.